Yanzu Dr. Ahmad ɗan gidan Gumi, wanda shine waɗannan maganganu, ɗan gida Sheikh Abubakar Gumi rahimahullah, in ba yaudarar mutane ba, wa zai tsammani a ce Dr. Ahmad zai iya hitowa ya ce maka Iran ke girmama malamai, ƙasar Saudiya na walaƙaitar da malamai? Wa zai tsammani wannan da gare shi? Saboda in kowa bai ci albarkar Saudiya ba a duniya, da shi da mahaifin shi sun ci. Kyauta, ja'iza, kyauta da ake baiwa wanda suka yi bijinta ta ilimi ko bijintar da'awa ko malanta a duniya, saboda karrama mahaifin shi da girmama shi, tun daga Najeriya har Saudiya aka kira shi aka bashi ita. Walaƙaitar da shi ne aka ko girmama shi ne aka yi? Shi da kanshi, shi Dr. Ahmad ɗin ya yi karatu a nan Makka, a can ne ya samu digirin da yake kuri da shi a yau ɗin, har yake cewa a je a yi irin karatun shi. Daga hutan ya samo shi, ya ci shinkafa kaza, suka yi duk wata alfarma wadda da karatun da ya yi can yake ganin ya ɗara duk wani wanda yake renawa, amma duk ba a girman malamai ba. Sai yaushe? Sai lokacin da Iran ta kira ka, wanda farautar ka ce ake yi, ana so a baka kwangila ne, to a lokacin aka fara girmamar da malamai. Wai kuma saboda wai da an gan shi da rawani, wai da an gan shi da rawani ko kashe ba a sa mai ba akan abun nan ɗin shi, passport ɗin shi. To me amfanin an girmama ka da rawani amma ana tsine masabban da ka yadda da su? Me amfanin haka? Yanzu misali da za a samu wani kasa rawani sai ya girmama ka saboda rawani, amma kuma yana tsine ma iyayenka, me amfanin girmama da ya maka? To amma ire-iren su Dr. Ahmad, me yasa suke yada irin wannan aƙida? Gaskiya da yawa daga cikin malaman da wajibinsu ne su yi magana a kai, su ne suke shiru. Shine illar ƙin aiki da manhajin salaf kan ɗan bid'a. Za a ga mutum, waɗansu ma har ziyara suke. Dubi yanzu wannan Musa Yusuf Asadu, a can shekarun baya ba irin raddin da bai mishi ba, amma kuma sai gashi daga baya shi ma ke kai mishi ziyara. Wanda kenan kaga babu mai alwala'u wal bara din kan aqidar, an ki dabbaka shi, an ki dabbakawa. Haka za ka Kabiru Gombe ya zo tafsiri Kaduna, ya ida ya je mai ya je ya kai mishi ziyara. Wanda Dr. Ahmad da shi da sunna hannun riga ne, ba su ma haɗa hanya ba, ba su haɗa hanya ba wallahi. Dan babu malamin sunna a duniya wanda zai kalli Sahihul Bukhari ya ce ma Bukhari ya ɗebo hadisan shi ne daga bola, daga bolar da su Imam Malik suka warga. Babu malamin sunna da zai gaya maka wannan magana, babu shi. Amma haka yake kallon hadisan Bukhari. Haka zai zauna a cikin wannan kogon da yake zaune a ciki ya ce maka hadisi kaza da ke Bukhari hadisin ƙarya ne, wanda a duniyar malaman hadisi ba san wannan ba. Ba wani malamin hadisi da aka sani a tarihi wanda ya kai malamin hadisi da ya ce ma a Bukhari akwai hadisin ƙarya, babu wannan. Amma sai a bakin wa? A bakin Dr. Ahmad zaka ji wannan, wanda asali ba malamin hadisi bane, baya da alaka da ilimin hadisi. Sannan abinda zai ƙara baka mamaki, irin yadda yake bin aƙidun ahlus sunna yana rusawa, yana bin aƙidun ahlus sunna yana rusawa. Ya ce maka Annabi Isa ba zai dawo ba, tare da cewa ga hadisai mutawatirai daga sahabbai daban-daban, hadisai mutawatirai, amma ya iya ture su ya karyatar da su. Yayin da zai kalli dattijan malami wanda ya ƙare rayuwar shi a sunna da yi ma hadisai hidima irin Albani, ya kira shi da khabith. Wai irin wannan ne zai zauna yau a kujera ya ce wai yara ko ɗalibai ko malamai 'yan social media ba su da tarbiyya. Wanda zai kallon irin Albani wanda ya girmi baban shi a komai, a ilimi da shekaru ya girmi mahaifin shi, amma ya ce mai khabith. Kuma irin wannan ne zai zo yana jiran wai wani ya girmama shi. Ai ka yaudar kanka, ka yaudar kanka. Sannan kuma a lokaci ɗaya Me yasa yake musguna ma Albani? Rikicin gado bai haɗa su ba, kujerar malanta ma bata haɗa su ba, amma bai yasa yake cin mutuncin Nasiruddin Albani? Saboda matsayin shi na malamin sunna kawai, ya yi ma sunna hidima. Saboda me yakan ce maka a su Ibn Salah sun ce an kulla babin tashihi da tad'ifi, to amma kuma shi a yau yana soke hadisi a Bukhari. Me ya zunubin da Albani ya mishi saboda yana tashihi yana tad'ifi? Albani ya yi laifi, amma shi zai zauna. Shi yasa wata rana da ya karanta hadisin man adali waliyan, da ya soki hadisin, sai wani ya rubuto mai takarda cikin tambayoyi, aka ce to kai ka ce ba tashihi da tad'ifi, ai kai ka soki ga hadisi a Bukhari. Sai ce ai ba ce ai da'ifi ba ne, wace ai akwai illa ciki. To irin waɗannan mutane wanda suke magana da sunan malanta, sunan ahlus sunna, wallahi wajibi ne ku yi ma ahlus sunna bayani, ku malamai, cewa waɗannan ba ahlus sunna ba ne. Dr. Ahmad ba ahlus sunna ba ne, ba da alaka da sunna ta kusa ko ta nesa. Ta nesa din in akwai wata alaka sai dai ka juna shi da mahaifin shi, ta alakar ɗa da uba. Amma dai ta ɓangaren a ce wani ahlus sunna ne, a san shi da kira zuwa ga sunna, wannan ba aikin shi ba ne. Hasuli ma za ka ko da yaushe in ana ƙoƙarin kafa sunnar, ƙoƙarin rusa ta yake. A lokacin da 'yan Sunna TV suka fara sa karatun Kitabut Tauhid ɗin shi, da za ka ji karatun Kitabut Tauhid za ka tausaya mishi, za ka yi mamaki a ce yana digiri 3 yana Kitabut Tauhid irin wannan karatu, jan bakin ma aiki ne. Kuma shi da kanshi ya sani matsayin da ya samu yanzu, in ba albarkar wannan kujerar ta mahaifin shi ba ne, in shi ya zauna ya karantar ne, ya san bai sai ci wannan matsayin ba, ya sani. Amma saboda an jawo shi ya ci alfarman mahaifin shi, sakamakon da zai ma ahlus sunna shi ne mai wannan abubuwan da yake ta yi. Allahu ta'ala musta'an. To da haka irin waɗannan suna rudar da mutane, musamman wanda bai karatu ba, musamman wanda bai karatu ba. Alkhamisa.